Idan muka kalli abin da ya faru a nan Iran din, za mu iya ƙara gane bajintar 'yan turjiya, musamman ma 'yan Hamas, da ba su kaɗai ba ne ba dai, amma dai su ne mafi girma, saboda harin da aka kai wa Iran, wanda kaga wannan zai nuna maka cewa Isra'ila kusan tana da masu leƙen asiri a ƙasar, kuma sannan kuma ta yi ta kutsa cikin ƙasar har ta kai ta kawo mata san ɗakunan kwanciyar manyan jigajigan gwamnati, wanda wannan ba shi ba ne ba kusan hari na farko. Kafin shi akwai hare-haren da aka kai, akwai scientist da aka kashe, wani Muhsin Fakhrizadeh, wanda shine shugaban abin da ya shafi harkar nukiliya, binciken nukiliya na ma ƙasar Iran. Mutum ne wanda yake yawo da jami'an tsaro duk inda yake, kuma ba ko ina ma yake zuwa ba, amma kuma Isra'ila kuma sai da ta san yadda aka yi ta ma kashe shi. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Game da harin da Isra'ila, ko wannan abin da yake faruwa tsakanin Isra'ila da Iran, za ka iya cewa akwai dalili na kai tsaye, akwai kuma dalili wanda ba na kai tsaye ba ne ba. Dalili na kai tsaye shine kamar yadda yake sananne, mun ga an Isra'ila ta kai wa Iran hari, wanda wannan harin nan ya zamanto ya yi sanadiyar kashe wasu manyan sojojinta, daga ciki ma har da shugaban sojojin ƙasar gaba ɗaya, hafsan sojoji kenan, shine Muhammad Bakari. Haka nan kuma da kuma mutuwar wasu daga cikin jigajigan masana ilimin harkar nukiliya da kuma kimiyya da makamancin haka. Bayan nan ma kuma sun kuma kai hari ga zuwa ga wasu daga cikin tashoshin nukiliya na ƙasar, sannan kuma sun kuma kai hari kuma akan makamai waɗanda suke kakkaɓo jirage, abinda ake kiransu da air defense kenan, a wani sashi, ta yadda kaga hakan zai ba su dama wajen maimaita wannan harin ba tare da in ya kakkaɓo su ba. Waɗannan hare-haren masu nau'i guda uku kusan su ne suka fusata Iran, ta ga cewa to abin ya yi yawa, tunda kafin nan dama an sha kai mata ire-iren waɗannan hare-haren, kuma ana mata asara sosai, asarar mazaje, asarar jigajigai waɗanda kusan suke da tasiri a ƙasar sosai. Wannan hakan ta sa Iran kuma sai ta shiga kai martani, ramawa, da kuma wanda shine abin da ya janyo halin da muke ciki yanzu. Wannan shine dalili na kai tsaye. Akwai kuma dalili wanda ba na kai tsaye ba, shine daman can sabanin da ke tsakanin Isra'ila da Iran kusan yayi wajen shekara 40. An yi shekara 40 kusan ana yaƙi, irin yaƙin nan da ake kiran shi da kamar yaƙin ruwan sanyi tsakanin su da juna, tunda wanda ya san tarihi zai san cewa Iran din yanzu, Iran din 1979, kusan ta kafa ne akan adawa da Isra'ila da kuma ƙoƙarin gusar da ita a bayan ƙasa, kamar yadda Khomeini ya sha faɗa cewa juyin juya halinsa ya gini ne akan wannan da kuma taimakon waɗanda suke raunana da kuma batun Falastin da kuma makamancin haka. Babban saɓanin Iran da Isra'ila, musamman ma a wannan yankin, shine kowa ita Isra'ila ita so take ta ma zamanto ita ce lamba ɗaya a wannan yankin, ita ce kamar irin mai zawa mai hanawa, ita ce kamar ɗan sandan yanki, wakilin Amerika, ko kuma ka ce ko kara a hannun Amerika, kuma sannan kuma duk sauran ƙasashen kuma duk su zamanto bayi ƙarƙashinta, sai abin da ta ce, kuma ba su isa kuma su iya wani yin katabus ba. Yayin da kuma ita kuma Iran kuma take faɗa da haka, tana ganin cewa ita ma ƙasa ce mai girma, kuma tana da damar da za ta iya samun nata matsayin da kuma rawar da za ta iya takawa a wannan yanki, domin ita ma ƙasa ce mai girma, kuma sannan kuma tana kuma da burin fita daga ƙarƙashin kamar irin lema da kuma rumfa ta Amerika, wanda wannan rumfar ita ce kusan duk ta lulluɓe wannan yankin gaba ɗaya. Wannan shine kusan asalin tushen sabaninsu. Kowa yana son ya ga cewa ya zama to lamba ɗaya, ko kuma akalla ita Isra'ila so take ta ga cewa ta mamaye wurin, a daidai lokacin da kuma Iran tana faɗa da wannan mamayar, tana kuma kamar irin ganin cewa ita ma tana da matsayin da ita tafi ƙarfinta, kamar irin kasance ƙarƙashin wata, kuma sannan kuma ba da damar da za a iya danne ta ko makamancin haka. Wannan shine kusan ya kawo faɗa tsakanin su tsawon shekaru, ko kace saɓani. Hakan sai ta sa Iran ya zamanto duk wani wanda yake faɗa da Isra'ila ko kuma duk wani abin da zai kuma iya musguna Isra'ila, takan tallafa mai. Wannan dalilin ne yasa ma har ma ta ma shiga tallafa ƙungiyoyin tirjiya na nan na Palestine, kama tun daga kan ƙungiyar Fatah, daga baya kuma ta dawo kuma kan su Hamas da kuma Aljihadul Islami da sauransu. Hakanan kuma ta kuma shiga kirkirar kungiyoyi kamar ƙungiyar Hezbollah na Lebanon da kuma ƙananan kungiyoyi waɗanda za a gansu da yawan su ga suna a nan Iraki da kuma dai sauran yankin gaba ɗaya, wanda hakan zai zamanto kamar irin wani hanya ce ta tare Isra'ila da kuma abin da ya shafi kamar irin danne ta, sannan kuma da kuma kamar irin matsawa Amerika lamba kan cewa idan aka matsa mata, to ita ma kuma tana da nata wakilan waɗanda za su tsare ta, za su kare ta. Waɗannan a taƙaice su ne kusan dalilai na kai tsaye da kuma waɗanda ba na kai tsaye ba. Tarihin yana da tsawo sosai, wanda muka ce za mu shiga to za a ci lokaci da yawa. Hasashen lokacin da ake hasashen cewa wannan yaƙin zai kai, shi yaƙi gaskiya ba shi da Ba za ka iya wani hasashe ba wani wannan, saboda shi yaƙi idan aka fara shi to kuma ranar gama shi sai ran da kuma ta kaya. Tunda galibi wanda suka shiga yaƙi suka yi ƙoƙarin su ga cewa sun sanya wani lokaci wanda a ganin su cewa daga wannan lokacin suke tunanin cewa kamar manufofin shiga wannan yaƙin sun riga sun cimma. To amma kasancewar shi yaƙi baka da iko da kansa, kana da ikon fara shi amma kuma baka da ikon gama shi. Na gaba na manta yaƙin duniya kamar na ɗaya ne, na taɓa karantawa cewa akwai wani rahoto da kamar wannan ɗin leƙen hukumar leƙen asiri ta Birtaniya ta aika cewa yaƙin kwata-kwata ma in ya yi tsawo ba zai wuce wata 6 ba, amma kuma ka ƙarshe yaƙin sai da ya kai kusan wajen shekara 4 ma da wani abu, kuma ya sanadiyar mutuwar miliyoyi. So na haka yaƙin dai ba a san inda zai kai ba, amma dai ita Isra'ilan bisa labaran da suke fitowa to shine tana hasashen cewa zai ma iya kaiwa shekara 1, amma akwai ma masu hasashen ma cewa ma har shekara 6 ma zai iya kaiwa ne. So don haka yaƙin kusan abu ɗaya yake, kuma kullum ƙara faɗaɗa yake, kuma yana kuma ƙara gaba, wanda idan yana ƙara gaba to kuma takaita shi kuma zai wahala, ƙarewarsa zai wahala. Idan muka kalli abin da ya faru a nan Iran din, za mu iya ƙara gane bajintar 'yan tirjiya, musamman ma 'yan Hamas, da ba su kaɗai ba ne ba dai, amma dai su ne mafi girma, saboda harin da aka kai wa Iran, wanda kaga wannan zai nuna maka cewa Isra'ila kusan tana da masu leƙen asiri a ƙasar, kuma sannan kuma ta yi ta kutsa cikin ƙasar hatta kai ta kawo mata san ɗakunan kwanciyar manyan jigajigan gwamnati, wanda wannan ba shi ba ne ba kusan hari na farko. Kafin shi akwai hare-haren da aka kai, akwai scientist da aka kashe, wani Muhsin Fakhri Zada, wanda shine shugaban abin da ya shafi harkar nukiliya, binciken nukiliya na ma ƙasar Iran. Mutum ne wanda yake yawo da jami'an tsaro duk inda yake, kuma ba ko ina ma yake zuwa ba, amma kuma Isra'ila kuma sai da ta san yadda aka yi ta ma kashe shi. Haka nan kaga kafin nan lokacin bayan nan ma kuma ga kisan Ismail Haniya, wanda kaga bako ne yana ƙasar, amma kuma kaga shi ma kuma sai da aka je har ɗakin da an san cewa nan zai sauka, aka je aka saka mai bam abu mai da wannan. Akwai cases da yawa na leƙen asiri wanda kwanakin baya na taɓa rubutu a kai akan wannan batun. So kaga duk wannan zai nuna maka cewa yadda Iran ɗin kusan take a rarake take kuma da wannan abin da kuma zai kuma ƙara kuma fito maka da bajintar 'yan tirjiya. Kaga 'yan tirjiya su suna wani yanki ne wanda wannan yankin kusan yana ƙarƙashin ikon Isra'ila ta kowane ɓangare, ɓangaren abin da ya shafi harkar shige da fice, ɓangaren abin da ya shafi harkar samaniya, gashi kuma duk wani technology na duniya an saka, gashi kuma yanki ne dan ƙarami yana wannan, kuma gashi kuma ƙungiya ce ko in ce kungiyoyi ne waɗanda kusan suke ba su da yawa kuma ba su da wasu makamai na ci gaba ko makamancin haka, amma kuma a haka kuma suka iya bacewa daga idan Isra'ila, har ma suka iya aiwatar da samaman sabon Oktoba, 7 ga watan Oktoba, ba tare da Isra'ila ta iya hasasowa ga abin da zai faru ba, tunda samame ne wanda suka yi shi kafin shi sun ta shiri, sun ta shirye-shirye sun wannan. To amma kuma sun iya yin takun da Isra'ilan ga su ga Isra'ila, amma Isra'ilan ta kasa ganowa. Haka nan kuma suka kuma shiga kuma suka kai suka kaddamar da harin, sannan kuma suka kuma fito ba tare da an iya musu wannan bal ma suka ma kuma kwaso fursunoni, waɗanda waɗannan fursunonin har yanzu suna nan an rasa su, Isra'ilan ta rasa gane ina suke, daidai ina suke. Ko manyan kwamandojinsu da ake karkashewa, to zaka ga galibi sa'a ce take sa a kashe, ko da ina akwai wani hari sai a yi sa'a suna wurin, saɓanin su kuma waɗannan zaka ga har ɗakunan baccin su ma an sani. So iya wannan kaɗai zai ƙara nuna maka cewa ƙungiyoyin jihadi, ƙungiyoyin da suke tirjiya a nan Falastin, musamman ma Hamas da sauransu, ƙungiyoyi ne waɗanda kusan ba ƙaramin bajinta suke nuna ba, sannan ma kuma abin da suke yi kusan yana kama da ma kamar wata mu'jiza ma a wannan zamanin. Irin wannan ƙungiya kuma a ce kuma tana kuma fuskantar yaƙi daga ƙasashen duniya, manyan ƙasashen duniya, amma kuma har yanzu an kasa kai ta ƙasa, an kuma kasa kuma gano takamaimai ma inda waɗanda suka ɓoye suke da kuma shugabanninsu. Saɓanin kuma zaka ga wasu manyan ƙasashe suna can gefe, suna can gefen, akwai tazara sosai tsakaninsu, amma kuma aka kuma su har ana iya shiga makwancin manyan jagororinsu, ana iya kai hare-hare. Kaga wannan zai nuna maka cewa gaskiya ba ƙaramin jajirtattu ba ne ba su 'yan Falastin ɗin kenan, ba kuma ƙaramin taufiƙin Allah ba ne ba yake tare da su. Wannan shine babban abin da ko in ce wannan hare-haren da aka kaddama da Iran yana ɗaya daga cikin manyan darussa da za a ɗauka. Kuma kaga wannan zai kuma nuna maka yadda ƙasashen makota waɗanda su ma suna fuskantar barazanar Isra'ila din suke wasa da damar su. In dai har kana da irin wannan ƙungiya, kana da irin waɗannan jajirtattun, to kuma ka san makiyinka kuma ga harin daga abin da yake nufarka da shi, to ai hanya mafi sauƙi shine kuma ka tallafa musu, su za su wutar ma da kai da yaƙi. Wannan ma ka cire ma batun addini, a siyasa ma da maslaha kusan maslaha su ce masu ma tallafe su. To amma da yake abin ba kamar yadda ake tunani ba ne.
Wannan kusan a magana da na faɗa ɗazu haka kamar na fito da abun. Akwai yaƙi amma irin na ruwan sanyi tsakanin su, tunda yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa ba wani mai sauƙi ba wanda kuma kawai lokaci guda mutum zai faɗa kamar wani faɗan unguwa ko wani makamanci lokaci guda ka ce za ka faɗa, dole kana da lissafi. Ballatana kuma idan ma kuma kasancewa ita Isra'ilan taɓa ta ba kamar taɓa sauran ƙasashe ba ne ba. Isra'ilan ka taɓa ta daidai yake da ka taɓa manyan ƙasashen duniya, daidai yake da ka taɓa Amerika, daidai yake da ka taɓa Faransa da Ingila, daidai yake da ka taɓa su Germany da ƙasashen Turai waɗanda kuma kusan su ne suke jagorantar ragamar duniya. To kaga ko irin wannan ba zai yi a zo a ce ka wannan ba. Sannan kuma akwai yaƙi kamar yadda na faɗa, akwai yaƙi na ruwan sanyi tsakanin su. Ita Isra'ila mun ga yadda take ta karkashe wasu daga cikin jigajigan gwamnatin da kuma wannan a ƙoƙarinta na ganin cewa ta ga ta kifar da gwamnatin. A kuma gefe guda kuma su ma Irana din su ma din zaka ga suna tallafa ƙungiyoyi da kuma suna kuma ƙirƙirar ƙungiyoyin da suke rigima da ita Isra'ilan kuma suke kuma yaƙarta. Sannan kuma akwai kuma irin yaƙi na harkar leƙen asiri da kuma irin yaƙi na kuma mamaya, duk da cewa wani lokacin sukan haɗu su yi aiki tare idan maslaha ta haɗa, wanda dama ita haka siyasar duniya take, ba ta da wani abokin da dindindin, ba ta kuma da wani mai zance ne, ba ta da kuma abokin gaba na dindindin. Kila wani abu kuwa ɗaya zai iya haɗa ku wanda ku dukan ku kuna ganin cewa hatsari ne a tare da ku. To amma kuma wanda a irin wannan kuma za ku yi haɗuwa kuma ku yi aiki tare ko da dai ba kai tsaye ba. So wanda irin wannan an ɗan yi shi a baya, amma dai akwai saɓani sosai tsakanin Iran. Kamar yadda na faɗa, Iran kusan ta gini ne akan aƙidar gusar da Isra'ila, ita kuma Isra'ila kuma ta kuma gini ne akan cewa kuma ƙasarta, iyakokin ƙasarta shine inda sojan ƙarshe na Isra'ila ya tsaya. Kaga kenan ba ta da iyaka. Sannan kuma tana kuma ganin cewa kuma yankin gabas ta tsakiya gaba ɗaya duk nata ne, kuma ba wani wanda yake da iko ya motsa sai da umarninta, wanda kuma ita kuma Iran ba ta yadda da wannan ba. So wannan shine kusan abin da wannan. Don haka akwai an daɗe ana yaƙin ruwan sanyi, yaƙi na kamar irin ta na nesa nesa. Wannan karan ne abin kuma ya kai zuwa ga yaƙi na kacamewa gaba ɗaya, saboda abin ya kai inda dole sai an shiga wannan yaƙin. Makomar Gaza idan game da wannan yaƙin shine, ko ba komai za su samu sauƙi, tunda yanzu kaga hankalin Isra'ila zai fi koma kan abin da ya shafi, zai fi koma kan Iran, tunda Iran ta fi Gaza kamar hatsari da kuma wannan. To kaga dole hankalinta zai koma can. To kaga kashe-kashen da ake da kuma tarin sojoji wanda aka jibge a garin za su ragu. Wannan shine da sannan ma kuma kaga bayan nan ma kuma kila idan yaƙin ya yaƙi sosai, Netanyahu zai iya neman kamar irin yarjejeniyar tsagaita wuta daga da Gaza domin ya mai da hankalinsa kacokam akan Iran, tunda ko da an fi mai da hankali a Iran din, to kaga wannan kuma wannan ma ba zai sa su yan tirjiya su tsaya ba, tunda sun ci gaba da kai hare-haren su kuma sun ci gaba kuma da kuma karkashe sojoji da makamancin haka. Haka Netanyahu kaga idan ya ga abin ba zai wannan ba, zai iya neman cewa to ma bari ya shiga yarjejeniyar tsagaita wuta da yan Gaza domin ya mai da hankali akan Iran. Haka nan kuma yaƙin kuma ya tsanani sosai, kuma ba mamaki abin kuma zai ma iya kaiwa zuwa ga kamar wata yarjejeniya gaba ɗaya wanda duk 'yan Gaza ma duk ma za su fita. Duk da cewa yaƙin ana hasashen cewa ma zai ma iya ma kaiwa sama da haka, sai dai abin, amma dai za mu ga yadda yaƙin zai kai. Yaki ne wanda in ya zai akwai yiwuwar zai iya fashewa, zai iya shafar yankin gaba ɗaya, kuma akwai yiwuwar manyan ƙasashen duniya za su iya shigowa, musamman idan Amerika ta shigo, to kuma kaga daidai yake da Rasha da China su ma sun shigo. Idan Rasha da China suka shigo, to kuma kaga gaba ɗaya kusan yankin gabas da tsakiya kuma gaba ɗaya duk zai kama da wuta. Yankin Gulf kaga shi ma zai iya wannan, saboda akwai cike yake da sansanin Amerika da kuma fetur ɗin da suke amfani da shi. A taƙaice dai zai yaƙi ne gaba ɗaya zai zamanto ya kazance, wanda kaga kila ƙarshen wasu gwamnatocin zai iya zuwa, kuma ita kanta Isra'ila ma kuma kila ba dai mu sani ba dai, sai dai muna dai fatan dai Allah dai kasa dai hakan ya zamanto shine dai ƙarshen Isra'ila a yankin, da kuma ƙarshen kuma sannan hakan ya zamanto kuma sanadiyar farfaɗowar musulmai waɗanda za su zamanto sun ɗago da al'umma, al'umma ta dawo yadda da take kafin wannan ƙarni da ake ciki.
To shine sai Allah ya ce waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Sai muka sanya wannan kalma ta la ilaha illallah wanda Annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya a kanta ta zama wanzajjiya a ƙarshen rayuwarsa. Wato har ƙarshe bayan mutuwarsa ma za a ci gaba da gwagwarmaya a kanta. Ya'ani waja'ala kalimatat tauhid, abin da ake nufi ya sanya wannan kalma ta tauhidi Ta zama la ilaha illallah baqiya fi nasalihi, ta zama wanzazziya ne a tsatsan Annabi Ibrahim, tunda shine baban annabawa, wa zuriyatihi, da zuriyan Annabi Ibrahim, ya qtadi bihi fiha man hadahu Allah min zurriyatihi. Duk wanda Allah ya shirya a cikin zuriyarsa, to yakan zama yana koyi da wannan tafarki ta la ilaha illallah. Ay la'allahum yarji'un, ay la'alla ahlu Makka. Abinda muke zato ko muke tsammani su ne mutanen garin wa? Garin Makka. Muna sa ran ko sa dawo su gyara. To sai ke cewa wato ko sa dawo su zo zuwa ga addinin Annabi Ibrahim. Shine ai muka faɗa a karatunmu na baya kan cewa a dama asali su mutanen garin Makka ba wai ba su da addini ba ne, suna da addini. Wannan addini shine addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. So bayan Annabi Ibrahim ya rasu ne shine aka samu wani ana ce mashi Amru bin Luhai, shine mutum na farko da ya fara jirkita wannan addinin na Annabi Ibrahim ta koma bautan gumaka, wanda kuma rayuwa Annabi Ibrahim ta ƙare ne gaba ɗaya akan wannan aiki. Wannan shi yake nuna maka cewa ba za a gushe ba, ana samun masu tufka, ana samun masu warwara. Duk lokacin da aka zo aka gina addini, to za a zo a samu lokacin da wani zai zo ya warware kafin kuma Allah ya taso wani mai kullawa. An gane? Wannan abin yana making noise da yawa. Ko ba kwa ji? Yes. Eh? Eh, saboda wannan ne wai. Yana ɗaukar hankali ko? To ya zami? To ya zami? Zai zauna nan? Hmm? Ai ba zai ba. Kaji? Hmm? To, yanzu na ga yayi ko? Amma ga shi dai bai gama zama ba wannan. Wacce daga ciki? Ya tsaya ne? To me ya faru? Addinin zai ci gaba da tafiya. Ana samun masu kullawa, ana samun masu warwarewa. Dama Annabi da kansa ya faɗa cikin wani hadisi kan cewa za a ci gaba da samun, wato duk bayan shekara 100 Allah zai dinga tayar da mutane suna jaddada wannan addini duk bayan shekara 100. To idan ka zo ka duba kowace ƙasa, kowace al'umma, za ka samu akwai lokacin da ake samu addini ya rauni, kawai sai Allah ya taso da wani, kawai sai ya sake wa dawo da addini yadda yake. Ba yana nufin cewa ya zo da sabon abu ba ne, sai dan ya zo ya tadda addinin ana yi amma bai kama jikin mutane ba. To ba za a gushe ba duk bayan shekara 100. To kaga yana nufin cewa kafin wannan shekara 100 zai kasance cewa mutane suna cikin wani ɗimuwa da bata, suna cikin wani lalaci. Kamar misali, in ka kalli ƙasar Saudiya, ya bai bane mu jira ku?
Bari za mu sake testing na live din baya sauti.
To bari mu jira ku saboda kuma muna tafiya ko yana ba a ji na live ɗin? Ba murya? To to me faru? Duka ba murya?
A'a, wannan
Ku sa mana ɗaya mana mu tafi mana. Shi wannan bai matsalar shi. Shi kuma ba murya.
Bismillah. Za a iya fara.
Mu tafi da wannan? To shi kenan. Idan ka kalli ƙasar Saudiya, ai kusan abubuwa ne ya maimaitu.
Tunda kaga misali ne, ƙasar Saudiya ita ce ne ƙasar Makka. Muhammad bin Abdul Wahab da ya zo ya jaddada addini, kamar dai kwatankwacin Annabi Ibrahim ne dama da addinin na nan, to sai aka samu mutane sun lalace. Daga baya sai Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Da Annabi Muhammad ya zo, sai yanzu ya zo da sabon shari'a, sabon littafi wanda yana kunshe da abubuwan da littafan baya suke da shi. To wannan abin da Annabi Ibrahim din ya yi, to sai ya ƙara wato abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya yi, wato ya zo ne ya ƙara jaddada wannan kalma ta la ilaha illallah da Annabi Ibrahim ya gwagwarmaya kanta, wato ita ce ta abauta wa Allah shi kadai. To bayan Annabi ya rasu, sahabbai suka ci gaba da cincina addinin a garin Makka da Madina da sauran wato ita gewayen garin Makka. Tunda Allah ya ce litunzira ahlal qura, litunzira Ummul qura wa man hawlaha, domin kai wa'azi wa Ummul qura. Ummul qura kuwa ita ce wato ainihin garin Makka, wa man haulaha, da duk garuruwan da suka biyo bayan garin Makka suke gewaye da ita. To bayan sahabbai sun yi gwagwarmaya, tabi'ai sun yi, addini ya yi tafiyan, ya yi nisan zango. To daga baya fa sai addini ya zo ya sa fara sakwarkwacewa hatta a garin Makka. Bid'a ya yawa, shirka ta yi yawa, abubuwa da baka tsammani duk suka dawo suka lalace a garin Makka. Har sai da aka zo aka wayi gari ma fa a garin Makka limamai huɗu ne suke sallah, kowa da wanda yake bi sallah. Wanda suke yan Malikiya, ga limamin Malikiya can, ku je ku bi shi. Wanda suke yan Hanabila, ga yan Hanabila, ga limamin Hanabila, ku je. Mun barori huɗu ne a Makka, da haka haka ake sallah. Sai da ta kai ga Makka ta koma wannan. Muhammad bin Abdul Wahab da ya zo da taimakon Sarki Sa'ud kenan, wanda ake cewa Alu Sa'ud a wannan lokaci. Muhammad bin Abdul Wahab ya zo ya tadda gwagwarmaya, sai da gwagwarmaya sosai. Bala'in da ya gani ba ƙaramin bala'i ba ne kafin ya iya dawowa da jaddada addini garin Makka. Aka zo aka watsar da bidiyoyin nan da taimakon Muhammad, shi wannan sarki, da kuma taimakon wa shi da'awar Muhammad bin Abdul Wahab. Ai dalilin ta yasa ya rubuta wannan littafi mai suna Kitabut Tauhid. Wannan Kitabut Tauhid din, idan ka duba, shirka da bid'a ya ruguje gaba ɗaya, wanda zaka ga a ƙasar nan an kyamaci wannan littafin saboda abin da ke gudana a can Saudiya irin ta ke gudana ta a Najeriya. Shi yasa a lokacin idan ka zo da wannan littafin sai a ce littafin Wahabiyawa ne. Da haka ba ma sa yarda su karanta ma bari su san me ke ciki, sai a ce ba za a karanta ba.